Ya tabbata ƙarya ne mutuwar shugaban ƙasar ta Burkina Faso da kuma ikirarin kan cewa an mai juyin mulki, yayin da yanzu haka ya bayyana kansa. So kafin da mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Wane kan ƙara mana ƙarfin gwiwar wajen ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. Ya bayyana ƙarya ne batun mutuwar Ibrahim Traore, yadda kuma waɗansu ma ba a nan suka tsaya ba, har da cewa an mai juyin mulki na ƙasar tasa, wanda yanzu haka ya bayyana a wajen wani taro na ministoci a cikin ƙasar tasa. Hakika wannan lamari ya ba da mamaki, duba da irin rumors ɗin da aka yi ta yaɗawa a kan cewa ya ɓata ba a gansa ba, na farko dai kenan. Na biyu, aka zo aka ce an kashe shi a harin da 'yan ta'adda suka kai wa ƙasar, suka nasarar kashe sojoji guda 100 a iyakar ƙasa. Na uku kuma aka zo aka ce ai ma an mai juyin mulki a ƙasar tasa, wanda a yanzu haka sai muka hango shi ya bayyana a wani taro na ministoci a cikin ƙasar wanda aka gudanar a yau ɗin nan. Wanda wannan da ya lamari na bayyanar tasa ya share wa mutane tantama, duba da shi shugaban ƙasar tunda aka fara batu a kansa bai fito ya yi wa mutane wani ƙarin haske ba a ɓangaren nasa. Su dai babu shakka mutane waɗanda suke 'yan gwagwarmaya daga ƙasar Nijar zuwa Najeriya zuwa ƙasar ta Burkina sun fito suna ta bayyana abubuwa a kai, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka an tabbatar da gaskiya al'amari, wanda tabbatar da wannan gaskiya ya yi matuƙar yi wa mutane daɗi. Hakikanin gaskiya, yanayin yadda 'yan ƙasar suke jin daɗin shugaban, lalle babu shakka ba zai yiwu a ce su sun ba da goyon baya a ɓangaren su wani abu ya faru da shi ba. Sai dai kuma idan Allah ya so lamarinsa, tufi babu yadda za a yi. Akan hakan dai yanzu haka an hango shugaban wanda ya ziyarci ɓangaren yanayin yadda ake zama da ministoci, wanda kuma ya bayyana kuma ya tabbata, wanda kuma a tun lokacin da abin ya faru aka so a ga wani hoto wanda yake da nuna alamar cewa na wannan lokacin ne wanda yake hotonsa, ma'ana dai shugaban ƙasar na a Burkina din Ibrahim Traore, sai dai ba a ga haka ba, ko kuma wani faifan bidiyo, duka babu abin da aka gani. Sai dai an tabbatar da cewa wannan jita-jita da ake yadawa ita kuma ta yadu ta yi nisan da ya wuce tunani. To akan hakan dai yanzu haka mutane sun fara dawowa da karakiyar masu yada jita-jita akan irin wannan lamari, wanda da duk an sa mutane a kokwanto. Waɗansu suna murna da faruwar hakan, waɗansu kuma suna alhini da faruwar abin da ya faru. To yanzu kuwa masu alhinin lalle babu shakka sai su yi murna, masu yin murnar kuma sai su yi alhini. Wannan da yake nan masu mu ne da kullum akan bayyanar shugaban ƙasar da ake ta ikirarin ya mutu, an mai juyin mulki, ya bata. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa. MD TV Hausa ta ku ce ta mu ci masu mu ne.